إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Rajab, watan bakwai, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda yake shine 26 ga watan 12, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2025. Cikin yardan Allah da ƙaddarawarsa, Allah ya ƙaddari sake haɗuwarmu a wannan masallaci na Nana Maryam domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Matnul Ashmawi. Idan ba a manta ba, a baya mun yi darussa 31 a wannan littafi na Ashmawi, wanda yanzu muna babin ƙarshe, shine babi na azumi. Wannan darasinmu na yau shine darasi na 32 cikin yardan Allah. Idan ba a manta ba, mun shiga babin da ke magana akan azumi, har mun kai ɓangaren da aka yi bayani akan azumin ranar shakka, wanda yau za mu tashi akan cewa wala yuftiru man zara'ahu qai'un. Duk wanda amai ya rinjaye shi, azumin shi bai karye ba. A nan yanzu malam zai mana bayani akan wasu ababe da ba sa karya azumi. A baya mun yi magana akan ababen da ke karya azumi guda bakwai. Abubuwa guda bakwai su suke karya azumi akan ittifaƙi na malamai. Abu na farko, cin abinci ko shan abin sha. Abu na biyu, abin da zai ɗauki matsayin abinci ko matsayin abin sha. Idan mutum yana azumi ya ci abinci, azuminsa ya karye. Idan mutum yana azumi ya sha abin sha kuma da gangan, ko ya ci abinci da gangan, azuminsa ya karye. Na biyu, idan mutum ya yi abin da ke ɗaukar matsayin abinci, misali allura ta ƙosarwa. Akwai allura da ake ta hana mutum jin yunwa. Wasu malamai suka ce akwai allurar da ake ta sanya wa mutum kuzarin da abinci yake sanya masa. To allurar abinci tana karya azumi, shine na biyu. Na uku, yin jima'i, saduwa da iyali, yana karya azumi. Na huɗu shine fitan maniyi da gangan, mutum yana farke ya fidda maniyinsa, wannan yana karya azumi. Na biyar, yin ƙaho, mutum ya fidda jini a jikinsa, ko ya tsaga jikinsa ya fidda jini, ko ya ba da kyautan jini ko makamancinsa, wannan shi ma yana karya azumi.
Amma shi da sharaɗi, fitan jini yana da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, ya kasance da gangan mutum ya fidda jini a jikinsa. Sharaɗi na biyu, ya kasance jinin mai yawa ne. Idan jinin da mutum ya fitar a jikinsa mai yawa ne amma ba da gangan ba, hatsari ya yi, mai yiwa jini ya zuba a jikin shi ba da son shi ba, wannan azumin shi bai karye ba. Ko kuma ya kasance da son shi ya fidda jini amma jinin kaɗan ne, kamar jinin da za a ɗauka don blood test, jinin da za a ɗauka a gwada, ko jinin da za a gwada sugan mutum ko makamancinsa, irin wannan jini kaɗan, ko mutum ya matse kurji da gangan jini ya fita, duk irin wannan jini kaɗan ɗin shi ba karya azumi. Na shida, abin da malamai suka kawo daga cikin ababen da ke karya azumi shine jinin al'ada. Idan aka samu jinin al'ada ya zo, na bakwai suke cewa jinin biki. Idan muka ɗauki wa'annan muka tattara, su ne ababen da ke karya azumi. To idan azumi zai karye da wa'annan ababe, akwai wasu abubuwan da su ku na shida muka ce jinin al'ada da kuma jinin biki. Na bakwai shine yin amai da gangan. Wayannan ababe guda bakwai, da yin amai da gangan, da zuwan jinin al'ada ko jinin biki, da yin ƙaho, da cin abinci ko abin da ke ɗaukan ma'anar cin abinci, da saduwa da iyali ko fidda maniyi da gangan, wayannan guda bakwai suke karya azumi. Amma mu sani, cikin wayannan ababe guda bakwai duka, idan ka ɗauke su, za ka cire guda biyu, jinin al'ada da jinin biki. Sauran ababen da suka zo guda biyar da ke karya azumi shine misali cin abinci, abin da ke ɗaukan ma'anar abinci, to fidda maniyi, saduwa da iyali, sannan kuma sai yin ƙaho. Wayannan malamai suka ce duka sai mutum idan yayi yana tune, yana sane, kuma da son shi. Idan abu bai cika wannan sharuɗa ba, azumi baya karyewa. Mutumin da ya ɗau abinci ya ci bisa mantuwa, ko ya ɗau abin sha ya sha bisa mantuwa, ko ya sadu da iyalinsa bisa mantuwa, ko ya yi ƙaho bisa mantuwa, duk ba da sanin shi ba, ya manta yana azumi, malamai suka ce azumin shi yana nan, sai dai ci gaba da kamewa. Wani mutumi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gida yana azumi, sai ya ci abinci, ya manta ya ci abinci, sai ya taho ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru. Manzo Allah ya ce: "Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqa." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya manta ya ci abinci yana azumi, ko ya manta ya sha abin sha yana azumi, manzo Allah ya ce to ya ciki azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Amma ɓangaren saduwa da iyali, wani ya sadu da iyalinsa da rana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yi kafara. Aka ce masa yi kafaran azumi 60, ya ce kai, ba zai iya azumi 60 ba. Aka ce ‘yanta baiwa, ya ce bai da kuɗin ‘yanta baiwa. Aka ce to ya ciyar da miskinai 60, ya ce bai da kuɗin da zai ciyar da miskinai. Da ƙarshe manzon Allah aka kawo manzon Allah zakka na dabino, ya ɗauka ya bashi, ya ce ya je ya fitar da abin da zai ciyar da mutane. Ya ce ai shi ma talaka ne na da buƙata. Manzon Allah ya ce je ka ciyar da iyalanka. Wannan ya nuna sai da aka sa shi kafara. Malamai suka ce to wanda ya je sadu da iyalinsa zai yi kafara idan da gangan ne. Amma suka ce idan ba da gangan ba ne, la'alla mantuwa yi, da wasu suke ganin cewa azumin sa yana. Abu na biyu kuma mutum yana tuni, mutum na farko ba mantuwa ya yi ba, na biyu kuma ya san wannan abin yana karya azumi sai ya aikata shi, na uku kuma da son shi ba tirsasa shi aka yi ba. To wannan ababe suke karya azumi. To akwai ababen da ba sa karya azumi, su malam zai yi magana a nan. Sai ya ce wala yuftiru man zara'ahu qai'un, wanda amai ya rinjaye shi yayi amai, amai ya fi ƙarfinsa ya fito ba da son shi ba, ba shi ya ƙaƙaro amai ba, aman ne ya zo masa kawai ya fito ba yadda ya iya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wannan azumin sa bai karye ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayani, yake cewa man zara'ahu qai'un fala shay'a alaihi, wanda amai ya rinjaye shi babu komi a kansa. Wa man istaqa'a fa alaihi alqada, Amma wanda ya ƙaƙaro amai da gangan, ya ƙaƙaro amai, wannan manzo Allah ya ce shi kuma ya rama azumi. Ƙaƙaro amai, malamai suka ce ana ƙaƙaro amai ta hanyoyi guda huɗu. Hanya ta farko, mutum ya yi amfani da wani abu ya sa a bakinsa don ya ƙaƙaro amai. Wani yakan yi haka don ya ƙaƙaro amai. In ya yi haka ya ƙaƙaro amai, azuminsa ya karye. Na biyu, akwai abubuwa guda uku wanda wa'annan ababen suna jawo mutum ya yi amai. Wani idan ya kalli ƙazanta da gangan, ƙazanta takan sa yi amai. Wani ya shunshuna wani abu marar daɗi yakan sa yi amai. Wani in ya ɗanɗani abu marar daɗi yakan sa yi amai idan baya son irin wannan abu. To wayannan ababe guda uku, duk wanda ya yi su da gangan sai ya jawo makansa amai, to ya ƙaƙaro amai ne, ba amai ne ya zo masa ba, shi ya ƙaƙaro amai, azumi ya kare. Haka idan muka ɗauki wayannan ukun da wancan ɗayan, mun samu ababe guda huɗu hanyar da ake ƙaƙaro amai da gangan. To duk wanda ya ƙaƙaro amai yayi, azumin sa ya karye idan yana azumi. Amma wanda ba ƙaƙaro amai yayi ba, bai da lafiya ne sai amai ya zo masa, shikenan wannan babu komi, sai dai ya wanke bakinsa, ya kuskure baki, ya wanke yadda ya ɓaci a jikinsa, shikenan ya wadatar, azumin sa na. Sai malam ya ce illa an yu'alija khurujahu, sai dai in shi ya jawo aman, ya jawo fitowan aman da gangan. Malam ya ce fa alaihi alqada, nan kuma sai ya rama azumi. In shi ya ƙaƙaro aman da gangan, azumi ya karye, azumi ya ɓaci, sai ya rama azumi. Idan kuma aman ne ya zo masa, azumin sa nan. To wadda amai ya zo masa, azumin sa nan. Wadda ya ƙaƙaro amai yayi amai, ya zai yi? An ce fa alaihi alqada, yana da rama azumi. Malamai suka ce amma babu kafara, iya azumin kadai zai rama guda ɗaya, ba su yayi kafara. Azumin da ya karya guda ɗaya, ƙaƙaro aman nan, shi kadai zai rama. Wala yuftiru man ihtalama, wanda yayi mafarkin yana saduwa da mace, azuminsa bai karye ba. Wala man ihtajama, mala ya ce haka wanda yayi ƙaho. A malikiya su wanda yayi ƙaho azuminsa bai karye ba. Sannan abu na biyu, mala ya ce wanda yayi mafarki. Wayannan ababe guda biyu, tun da saduwa da iyali da gangan yana karya wa mutum azumin shi, to saduwa da iyali da ba da gangan ba a mafarki, mutum ya yi mafarkin yana saduwa da mace har maniyinsa ya fita, malai suka ce wannan saduwar babu rama azumi a kai, azumi bai karye ba. Domin azumi yana karyewa ne da abin da mutum ya aikata da gangan. Abin da ya faru da mutum a mafarki ba gangancinsa ba ne, ba da laifi a ciki, Allah ba zai kama shi da wannan ba. Akan haka azumin mutum yana nan idan ya yi mafarki yana saduwa da mace a cikin watan Ramadan. Idan ya tashi, idan mani ya fito masa, shikenan wanka ya wajaba a kan shi, amma ba rama azumi. Idan ya tashi mani bai fito masa ba, shikenan babu rama azumi. Mutum in ya mafarki ne ba zai rama azumi ba, ba zai rama azumi ba. Sannan malam ya ce wala man ihtajama, haka wanda ya yi ƙaho ba zai rama azumi ba. To yin ƙaho a fidda jini, mutum ya fidda jini a jikinsa, su malikiya sun ce mutum ba zai rama azumi ba. Amma malamai mafi yawa sun tafi akan mutum zai rama azumi. Hujjarsu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya yi ƙaho sai ya ci azuminsa ya kare. Suka ɗauki wannan a matsayin hujja na cewa azuminsa ya kare. To da wannan malamai da yawa suke ganin cewa idan mutum ya yi ƙaho ko ya fidda jini da gangan alhalin yana azumi, azuminsa ya kare. Mala ya ce wa tukrahul hijamatu lil maridi. Mala ya ce an kyamaci ko an ƙi yin ƙaho ga marar lafiya, marar lafiya da bayi da ƙarfin jiki, mai yiwa ya lallaba sai ya yi azumi, yana ga yana iya azumi sai fara, ya ɗan fara sai aka bayi shawarin ya yi ƙaho zai ɗan samu sauƙi. A malam malikiya suka ce wa tukrahul hijamatu lil maridi, an kyamaci marar lafiya yayi ƙaho idan yana azumi, khifata ta wato tagarir, saboda tsoron kar ya fita hayyacinsa. Mai yiwa masa ƙaho ya ruɗe, mai yiwa masa ƙaho ya fita hayyacinsa, mai yiwa masa ƙaho ƙahon ya jawo masa damuwa.
Sai su suke ganin baya kamata a yi mutum ƙaho. Duk da abin da ya shafi yin ƙaho akwai hikima a ciki. Mafi yawa idan aka yi ƙaho, jinin da ke fita in an yi ƙaho jini ne mara lafiya. Jini mai lafiya baya fita idan aka yi ƙaho. Wata hikima ta Ubangiji, za ga duk jinin da ke fita idan aka yi ƙaho jini ne mara kyau. Wannan shine hikimar da Allah ya sanya mana a wurin yin ƙaho. Shi yasa a sunna ma aka koyar da cewa a nemi waraka ta hanyar yin ƙaho. Ƙaho magani ne ba kaɗan ba. To idan mutum ya yi ƙaho, yana fidda jinin da yake da cuta, jinin da ya cutu a jikin mutum. Shi yasa mafi yawa idan aka yi ƙaho za ka ga jinin mafi yawa baƙi yake fitowa. Ɗaya. Na biyu, yana fitowa za ka ga yana sandarewa shi kadai, saboda dama ya gama aiki, yana da matsala. Amma jini mai kyau shi fita yake jajazir, bai da duhu. Sannan jini mai kyau yakan daɗe bai bushe ba. Amma na ƙaho idan aka jawo shi tun yana cikin ƙahon, da aka gan shi mafi yawa ya daskare, da aka mafi yawa ya sandare, saboda dama jini ne mara lafiya. To ƙaho akwai hikima ciki. To yin ƙaho yana sa azumin mutum ya karye. Amma malam ya ce an kyamaci ƙaho ga marar lafiya saboda tsoron kada ya ruɗe. Malam yake cewa wa min shuruɗi sihhati saumi, daga cikin sharuɗa na ingancin azumi, azumin mutum ya inganta, shine anniyatu sabiqatu lil fajri, a samu niyyar da za ta gabaci ketowan alfijir. Wanda malam ya kawo shi a cikin siha, sharaɗin da zai inganta mutum azumi. A baya mun yi maganarsa cikin rukunai. Rukunin azumi daga cikin rukunansa shine niyya. Amma yin niyyar ta zo ta kafin alfijir ya keto, ba a yin niyya bayan keto alfijir. Mutum ya ɗauki idan zai yi azumi gobe, sai ya kasance yana da niyyarsa tun yau. In an ga wata yau, sai mutum sai ya yi niyyar yin azumin watan Ramadan. Gari ya waye, ko ya makara bai tashi ya yi sahur ba, zai wuce da azumin shi, niyyarsa tana haka zai tafiyar da azumin shi. To amma abin da ya shafi yin niyya kuma bayan gari ya waye, ko mutum ya tashi bayan alfijir ya keto, shi kuma ya tabbata azumi na nafila. Azumin nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo gidan shi da hantsi haka, ya nemi a bashi abin karyawa, babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karya da shi a gidansa a ranar. Sai ya ce idan fa inni sa'im, in haka ne to bari in yi azumi. Sai ya wuce da azumi, saboda tun da gari ya waye bai ci komi ba, bai sha komi ba, sai da hantsi ya yi, bayi da abin da zai karya da shi, sai ya wuce da azuminsa. Da wannan malamai suka ce idan azumi mutum zai yi azumi, ɗayan biyu ne. Idan azumi ne na farilla, dole sai mutum ya yi niyya kafin keto alfijir. Idan azumi ne na nafila, ana son mutum ya yi niyya kafin ketowan alfijir. Amma in ya sha'afa ko bai samu dawa ba sai da rana, kuma bai yi wani abu da zai bata masa azumi ba, zai iya wucewa da azumi. Yanzu gari ya waye, baka karya ba, baka ci komi ba, duk abin da zai karya azumi baka aikata shi ba, sai da rana sai kai kaga kai to tun da gari ya baka ci abinci ba, baka sha abin sha ba, baka yi komi ba, bari kawai ka mai da shi azumin nafila don ka samu ladan. Wannan ya halatta. Yiwuwa ka tashi ba karya ba sai da kai azahar, sai ka kawai gwanda ka wuce kai mai da shi azumin nafila, sai kai niyyar ka a lokacin kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nashi. Idan mutum ya haka, wannan a azumin nafila yayi. Amma mutum ba zai tashi ba, bai ci ba, bai sha ba, da rana sai ce to shikenan bari mai da shi rama, ko dama ana bi na azumi, sai ce to bari rama ɗaya. A'a, wannan ba zai ba, saboda wanda zaka rama na farilla ne, ba a yin niyyarsa da rana. Amma wancan da aka baka damar yi shi kuma nafila ce, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. Saboda haka a inda azumin nafila ne, wannan ya halatta. Amma a azumi na farilla baya halatta a gabatar da azumin kafin niyya. Ba halatta wato a wayi gari har alfijir ya keto ba tare da niyya ba. Kenan niyya ana yin ta ne kafin alfijir ya keto. Asuba ta zo ta same ka da niyyar ka ne azumi, saboda Allah ta'ala sharaɗi ya sanya mana idan mutum zai yi azumi. Allah ya ce to da dare fakulu wa sharabu, za ku iya cin abinci, ku sha abin sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, har sai zare haske na alfijir ya keto.
Ya raba ku da haske da duhu na dare. Allah ta'ala ya ce summa atimmu siyama ila laili, sannan sai ku cike azumin ku zuwa dare, wanda malaman tafsiri suka ce shine faduwar rana. To a nan wurin Allah ta'ala ya gaya mana kenan idan mutum zai yi azumi zai iya cin abinci da dare, zai iya shan abinci da dare, zai iya dukkanin wayannan ababen da dare, amma iyakacin damar da aka bashi zuwa dab da keto alfijir. Alfijir da ya keto kuma ya haramta ya ci abinci, ya haramta ya sha abin sha, ya haramta ya sadu da iyalinsa, ya haramta ya kakaro amai, duk wannan haramcin su ya zo a lokacin duk mutum ba zai yi su ba. Idan mutum ya ɗau azumi zai ciki azuminsa zuwa dare. Me ake nufi da azumi? Malamai suka ce azumi shine sai kayi ababe guda bakwai shine kayi azumi. Abu guda bakwai. Abu na farko, mutum ya kame babu cin abinci, babu cin abin sha. Ya kame baki, ya kame cikinsa, ba zai sa masa abinci ba. Abu na biyu, mutum ya kame harshensa, ba zai furta munanan maganganu ba, ba zai saɓi Allah da harshensa ba. Abu na uku, mutum ya kame idanunsa, ba zai kalli abin da Allah ya haramta ba. Abu na huɗu, mutum ya kame kunnuwansa, ba zai saurari abin da Allah ya haramta ba. Abu na biyar, mutum ya kame ƙafafu hannayensa, ba zai aikata abin da Allah ya haramta ba. Abu na shida, ya kame ƙafafunsa, ba zai yi tattaki ya je inda Allah ya haramta ba. Abu na bakwai, mutum ya kame al'aurarsa, farjinsa, ba zai biya buƙatarsa ta sha'awa ba. Wa'annan ababe guda bakwai su ake kangewa da nufin bautan Allah, shine azumi. Yau duk mutumin da ya azumi bai ci ba, bai sha ba, amma bai kame harshensa ba, bai kame idanunsa ba, bai kame gabansa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Manzo Allah ya ce duk mai azumin da bai kame harshensa ba daga ƙarya, bai kame harshe, bai kame gabansa ba daga sabon Allah, manzo Allah ya ce falaysa lillahi haja, Allah bai da buƙata da azuminsa, fi an yada ta'amahu wa sharabahu, na ya bar cin abinci, ya bar shan abin sha, shikenan ya wuni da yunwa, wannan kaɗai baya wadatar. Manzo Allah ya ce Allah bai damu da wannan ba. Kenan abin da Allah ya damu da shi, kame gabbai duka da nufin bautan Allah. Wani zaka ga yana azumi, bai ci ba, bai sha ba, amma babu abin da ya daina na sabon Allah. Duk abubuwan da yake na sabon Allah yana yin su, wannan azuminsa bai masa amfani ba. Azumi yana yin amfani ne idan mutum ya kame wannan gaban. Shi yasa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, malamai suka ce ashe azumi yana gadar da tsoron Allah. Duk mutumin da ya tashi yana azumi, to azumin yana haifar masa da tsoron Allah. Tsoron Allah kuwa da azumin yake haifarwa, yana haifarwa ne idan mutum ya kame daga sabon Allah. Kamewa daga sabon Allah kuma shine kame waɗannan gabbai guda bakwai, mutum ya kange su, ya hana su saba ma Allah. Duk abin da Allah ya hana shi aikatawa yana azumi, ya hana gabansa yi. Wannan shine azumi da niyyar bautan Allah. To ka kenan azumi baya yiwuwa don mutum ya daina cin abinci kawai, bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba kawai, ba shi ne, a'a, ba shi ba ne azumi. Sai mutum ya kame har da gabansa. Kenan kame gabbai da kama gabbai ta hanyar abinci, kame gabbai ta hanyar furuci, kame gabbai ta hanyar kallo, kame gabbai ta hanyar sauraro, kame gabbai ta hanyar aiki, kame gabbai ta hanyar wato biyan buƙata na sha'awa, duk wannan sai mutum ya kame su, shine ya azumi. Kenan azumi abu ne mai tsada ƙwarai da gaske. Kuma duk cikin ibadu, idan zaka duba ibadun da kake yi, in sallah za ka yi, mutane suna sani kana yi, suna gani. In aikin hajji za ka je ka yi, mutane suna sani. In zakka za ka yi, su za ka bawa. Dukkanin mafi yawan ayyukan ibada da ake yi, mutane suna gani yadda kake, ko mutane suna sani. Amma za ka iya wuni da azumi ba wanda ya san kana azumi. Shi yasa shi azumi yake haifar da tsoron Allah. Yau za ka ga mutum yana azumi, ya je gona ya wuni a gona, ba mai ganin shi a wuri, ba kowa, zai iya cin abinci, zai iya shan abin sha, amma saboda tsoron Allah da imanin da yake da shi, ya hana kansa abinci, ya hana kansa abin sha, ya wuni yana aiki.
Wani zai wuni a gida shi kadai a gida, ba mai ganin shi. Mace za ta wuni a gida tana azumi, tana girki, tana aiki, amma saboda tsoron Allah da ke zuci ba za ta karya azumin ba, ba za ta ci abincin ba, har ta galabaita, ba za ta sha abin sha ba, ba za ta yi duk abin da zai bata azumi ba, saboda Allah take yi ma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce dukkanin aikin da ɗan adam yake yi nashi ne, ya ce sai azumi shi ne nawa, in ji Allah. Ya ce ɗan adam zai bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar buƙatarsa ta sha'awa, Allah ya ce saboda ni. Ya ce to mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikinsa na farko, in ya yi buɗe baki zai ji farin ciki. Farin cikinsa na biyu, ran da zai haɗu da Ubangiji. Duk ranar da mai azumi ya tashi gaban Allah, a rannan zai yi farin ciki da azuminsa. Shi yasa a rayuwa ake so ka yawaita azumin nafila. Azumin nafila alkhairi ne ba kaɗan ba. Ko da ba za ka iya yi da yawa ba, ɗauki azumin Litinin da Alhamis, kar ya wuce ka. Ka saba da wannan. Ran Litinin ka yi azumi, ran Alhamis ka yi azumi. Azumi ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka yi shi saboda Allah, ana raba ka da wuta, azabar Allah na shekara 70, in ji manzon Allah. Ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa bainan nari 70 kharifa. Manzon Allah ya ce wanda ya azumi ɗaya saboda Allah, Allah na nesanta shi da wuta na tafiyan shekara 70. In kai azumi biyu fa, shekara 140. In kai azumi uku, shekara 210. In kai azumi huɗu, shekara 280. In kai azumi biyar, shekara 350. Wanda ya azumi 10 fa, shekara 700. To wanda ya azumi kaza fa, wani a rayuwarsa sai ka samu ya azumi 1000 a rayuwarsa ko fiye. Duk kowane azumi ɗaya ana raba ka da wuta na shekara 70. Ai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ko iya nan aka tsaya aka ce shine kaɗai sakayyar, wallahi azumi ya kai mutum ya lazimce shi. Saboda haka kar mu yi sakaci. Azumin nan da za ka yi ta na nafilan nan, ɗaukaka darajar ka zai yi, ƙara kusanci kake ga Allah. Ba ka san shi za ka koma ga Allah ba, abubuwan da ka aikata na alkhairi da su za ka tashi. Kuma shi wannan azumi shine nafila na azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, idan aka zo ranar alkiyama aka tarar sallar mutum bata cika ba, Allah zai ce a duba sallolinsa na nafila don a cika masa sallarsa ta farilla, don ba a shiga aljanna da gurbi na sallah. Idan azumin mutum bai cika ba, sai a ce a duba azuminsa na nafila. Ina da azumin nafila, sai a cike na farilla da shi, saboda ba a shiga aljanna da gurbi na azumi tun da rukuni ne. In zakkar mutum bata cika ba, sai a duba sadaka shi ma, sai a cike masa gurbinsa da sadaka. Hajjinsa bai cika ba, a duba umararsa da ya yi da sauransu na nafilfili. Kowace ibada ta farilla ana cike ta ne da jinsinta. Azumi idan bai cika ba, za a ɗauko sallah cike azumi da shi ba. Sallah in bata cika ba, za a ɗauki zakka a cike sallah da ita ba. A'a, kowanne da jinsinsa ake cike shi. Da wannan yau idan aka zo azumin mutum bai cika ba, wannan azumin nafilan ake ɗaukowa a zo a cika wa mutum. Kuma wallahi ka tambayi mutanen da suka saba yin azumi na nafila Litinin da Alhamis, radda mutum bai samu daman yi ba, ba jin daɗi, saboda ya riga ya saba da shi. Ni'imar ya ta fara shiga jikinsa, abun ya dawo jiki, sai ga duk ran da bai yi azumi ba zai ji daɗi ba. Da an ce ma yau Litinin ya tashi da azumi, wani za ka gan shi har da yaransa, har da matansa. An fara saba ma yara tun suna ƙanana. Ranar Alhamis haka. Wannan alkhairi ne ba kaɗan ba a gida. Da haka mu lazimci azumin nafila. Azumin farilla kam dama nan dole ne a kanmu, amma na nafila shine wanda wani zaka ji ya ce da azumi ya wuce sai ce to shi da azumi sai bari. Wata ran ma idan ma wani abu ya haɗa ku ya kace masa kana azumi, ko ya mata ya kace, sai ce an ga wata ne, wai na tunani wai Ramadan ta kama ne. Wato shi ba azumi sai iya Ramadan, ba ruwan shi. Saboda haka a yawaita azumin nafila. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ji labarin yana azumin nafila, kusan kullun yake azumi baya sha. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ba a yin azumi kullum. Yace kake yin azumi yau, in kai yau, ai kake yin azumin kwana 3 kai a wata. Kowane azumin kwana ɗaya za a rubuta maka kaman kayi kwana 10. A kwana ukun wata an rubuta maka kayi na kwana 30, ka samu ladan watan duka. Abdullahi dan Amru ne. Sai ya ce a'a, ya ce ai yana jin ƙarfin jiki fiye da haka.
Manzo Allah ya ce to kake yin azumi kwana biyu, kwana ɗaya ka sha kwana biyu. Ya ce ina, shi ƙarfin jiki yake ji, zai iya azumi fiye da haka. Manzo Allah ya ce to kake yin azumi yau kwana ɗaya ka sha kwana ɗaya. Sai ya ce shi zai iya fiye da haka. Shi abin da yake so ya azumin kwana 4 ko 5 sai ya sha kwana ɗaya, ya azumin kwana 4 ko 5 sai ya sha kwana. Manzo Allah ya ce babu azumin da ya fi wannan, ba azumin da ya fi wannan. Ya ce shi ne azumin Annabi Dawud, kana ya sumu yauman wa yuftiru yauma. Allah ya ce ya kasance na azumin kwana ɗaya ya sha na wuni ɗaya, ya sha na wuni ɗaya, haka yake. In yi azumi yau, gobe ba zai yi ba, in yi gobe ji ba zai yi ba, haka yake. To wannan shi ne azumin da ya fi kowanne daraja. Amma mutum ya yi gurgurin iyawansa. In ka ga ba za ka iya ba duk wata, kar ka yadda wata ta wuce ya baka samu azumin iya kwana 3 ba. In kai kwana 3 a wata, shikenan ka samu ladan azumtan watar gaba ɗaya. Amma mutum ya zauna kwata-kwata baya yi, wannan babu alkhairi tattare da wannan. Sai dai ga mutumin da yake da lalura, lallan marar lafiya ne ba zai iya ba, wannan ko ba yadda ya iya, wannan ba yadda iya. Akwai mai ciwon ulsa, akwai kaza, za ga wani ba zai iya yin azumin ba. To kai da Allah ya baka lafiyar da kake iya yi, wannan ni'ima ce ba karama ba. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Sai malam yake cewa sawa'un kana fardan aw naflan. Malam ya ce daidai ne, dole a gabatar da niyya, azumi na farilla ne ko azumi na nafila. Wan niyyatul wahida kafiyatun fi kulli sawmin. Malam ya ce niyya ɗaya tana wadatarwa ga dukkanin azumin watan Ramadan. Niyya ɗaya tana wadatarwa ga azumin farilla wanda yake da adadi mai yawa. Watan Ramadan ana yin azumi 29 ko azumi 30. Ranar da aka ga wata sai na yi niyyan azumin watan Ramadan, wannan ƙuduri na niyyar azumin watan Ramadan ya wadatar. Duk kwanakin kullum zan tashi ba sai na sake niyya ba. Haka malamai suka ce idan azumin kaffara ne, mutum zai azumin kaffara misali kwana 60, da ya yi niyya na farko shikenan wannan niyyar ta wadatar har azumin sai je ƙarshe. Duk azumi na farilla malamai suka ce niyya ɗaya tana wadatar da shi. Haka suka ce azumi na bakance idan a jere yake, shi ma niyya ɗaya tana iya wadatarwa. Kenan duk azumin farilla niyya tana iya wadatar da shi guda ɗaya. Malam sai ya ce fi kulli saumin yajibu tatabu'uhu, niyya ɗaya tana wadatarwa ga dukkanin azumin da ya wajaba a jera shi ya bi junansa, yana haɗe da juna, a samu tatabu, bibiyar juna. Shine kamar azumin watan Ramadan, kamar azumin kafara. Wannan dole a jere ake yin su, saboda azumin watan Ramadan Allah ta yi faman shahida minkum shahra falyasumhu, ana azumtan watan ne gaba ɗaya. Azumin kafara Allah ta'ala ya gaya mana asiri fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, a azumci wata biyu a jere. Wannan shi yake nuna su jeranta su ake. To duk azumin da yake matsayin wajibi jeranta shi ake. Malam ya ce to wannan niyya ɗaya tana iya wadatarwa. Ya ce ka siyami Ramadan, kamar azumin watan Ramadan, wa siyami kaffara, da azumin wa siyami kaffaratin zihar, da azumin kaffara na zihari, wal qatli, da kaffara ta kisan kai, wal nadhri, ko azumin bakance. Duk wayannan jeranta su ake. Saboda haka idan mutum ya zo niyya ɗaya tana iya wadatarwa. Kenan a Ramadan mutum da ya yi niyyar sara da daren farko shikenan har ayi sallah, har ayi sallah shikenan niyyarsa ta farko da wadatar da shi. Amma malamai suka ce idan lalura ta shiga sai aka yanke azumi, idan mutum ya dawo zai sake niyya ko yaya? Misali, mutum ya ɗauki azumin watan Ramadan ya fara yi, an yi azumi 10, sai tafiya ta kama shi sai ya sha azumi, ko sai rashin lafiya ta zo masa sai ya sha azumi, ko mace ce sai jini ya zo mata sai ta ajiye azumi. Bayan jini ya ɗauke, ko ba mutum ya dawo daga tafiya, ko ba mutum ya samu sauƙi yanzu zai iya yin azumi, zai sake niyya? Malam Malikiya suna ga mutum sai ya sake niyyarsa da ƙudurinsa sai ya ɗaura azuminsa. Wasu malamai suna gani ai da mutum ya tafi da wannan lokacin da uzuri ya gushe ɗaura zai ma mutum ya sake niyyar saboda kauce ma dukkanin wani abu. Wannan shine abin da yake. Yace wa nazarin ladhi awjabahu al-mukallafu ala nafsihi, da azumin bakance da mutum ya ɗaura ma kanshi. Azumi anan ya kawo mana siffar azumi kusan guda huɗu: ga azumi na Ramadan, ga azumi na kafaratul zihar, ga azumi na kafaratul qatli, ga azumi na bakance.
Na nazar guda huɗu. Azumin Ramadan wannan sananne ne. Azumin kafaratu zihar shine mutumin da ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa, ya yi zihari, Allah ya hana shi ya kusanci matar har sai ya yi kafara. Daga cikin kafara, Allah ta'ala ya ce azumin wata 2 a jere, mutum ya azumin wata 2. To wannan ka kafaratu zihar. Kafaratul qatli, wanda ya yi kisan kai na kuskure yana yin kafara, ko kuma kisan kai la'alla mutum ya yi na gangan sai uwan suka yafi kisasi, sai ya dawo shi kuma zai yi kafara. Wace kafara zai kafara ta kisan kai? Shi ma zai azumin wata 2 a jere. Idan azumin wata 2 da mutum zai yi duka na kafara, malamai suka ce yana da fiska guda biyu. Idan wata 2 mutum zai yi, sai ya fara a farkon wata, ran 1 ga wata sai ya fara, amma watannin musulunci ba watannin boko, watannin musulunci ba watannin boko ba. Mutum ran 1 ga wata sai ya fara, sai watar ta yi kwana 29 ta ƙare, sai ya sake kama wata ta gaba, ita ma ta yi kwana 29 ta ƙare, ya yi azumi 58, kafararsa ta ƙare. Idan mutum ba 1 ga wata zai fara ba, shi ne malamai suka ce zai azumin kwana 60. Idan bai yi wa tsakiyar wata zai fara, ana 10 ga wata ko ana 3 ga wata ko ana kaza, ba farkon wata ba, malamai suka ce nan kuma azumi 60 mutum zai ƙirga kwanaki 60 ne ya azumce su, shine a wurin kafara. Saboda haka kenan za a jeranta su. Abu na gaba shine annazar, bakance. Bakance shine mutum ya ɗaura ma kansa abu, ya yi ma Allah alwashi, ya ce zan maka azumi kaza, ya ce zan maka azumi kaza. Idan mutum ya yi alwashi ya ce zai yi ma Allah azumi, ko zai yi ma Allah umra, ko zai yi ma Allah aikin hajji, ko zai yi kaza, wannan abun ya zama wajibi a kansa, dole ya yi shi, kuma yana nan a matsayin bashi. In bai yi sa ba, sai an kama shi ranar alkiyama, saboda shi ya ɗaura ma kanshi. Allah bai ɗaura masa ba sai abin da ya ɗaura ma kansa. To shi ya ɗaura ma kanshi, ya ce zai yi kuma ya ƙi, to wannan ya aikata laifi. Amma idan ya ce zai yi sai ya yi, shi kina sauƙi nauyin da aka ɗaura masa. Shi yasa manzo Allah yana mana ita, shi bakance yawanci yana zuwa daga marowata. Shi bakance yana zuwa daga marowata. Annabi ya ce innama yustakhraju min al-bakhil, ya ce ana samo shi ne daga marowata, mutumin da bai saba ibada ba. Wata ran idan shiga matsi sai ya shiga damuwa, sai ma Allah bakance, ce in ka min kaza zan maka, shikenan ba zai ba sai an masa. Ana ba da labarin wani mutumi, aka ce ya yi aure shekarar shekaru bai taɓa haihuwa ba. An nemi magani, an yi duk abin da za a yi, bai samu haihuwa ba. Sai wani ya ce masa, kai kana wahalar da kanka, ai shi Allah in kana son abu, in kai kai bai baka ba, to ka masa bakance zai baka. Sai ya bakance, sai ya ce in Allah ya bashi da zai yi wa Allah azumi 10. Bai daɗe da yin bakance ba, sai matarsa ta samu ciki. Sai ana ta murna, ana ta murna, aka haifi ɗa. Aka ce to kai fa Allah ya maka abin da ka nema, kai kuma sai ka yi alkawarin ka. Sai ce kai ku bari sai ya yi ƙwari tukuna. Sai ɗan ya yi ƙwari, sai da ɗan ya yi ƙwari ya fara taya shi aiki, sai ya ce to yanzu zai taya shi, yanzu zai kafararsa. Sai kama azumi tiriyan tiriyan, azuminsa guda 10. Ran da ya ƙare azuminsa na 10, washe gari ɗan ya rasu. Sai ya ce to ta nan ka bullo mini, wato zai rama kenan. Aka zo aka kama azumin watan Ramadan, sai fito da abinci ƙofar gida yana ci. A ce masa ya ce ina bin sa 10, to yana bin sa wancan 10 ne saboda babar masa da ba. To kaga wannan ai marowaci ne, ai bai don Allah ba, shi yayi ne don ai masa. To bakance manzo Allah ya ce ana samo shi ne daga marowata. Kawai abun da aka fi so kai ta ibada, ka dage. Idan ka shiga damuwa, ka yi tawassuli da abin da kai, ka roƙi Allah, sai Allah biya maka buƙata, yi maka sauƙi. Allah ya samu dace. Na'am, ya ce wa amma siyamul masrud, amma azumin da mutum zai jera, wal yawmul muayyan, ko mutum ya ware wata rana da zai azumi, fala budda min at-tabyiti fihi kulla lailatin, dole mutum ya kwana da niyyar zai yi kafin alfijir ya keto kowane dare. Azumin da zaka ce zaka yi ce na nafila kawai, yau zaka yi ta azumin nafila ne, mutum ya kama yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, to dole a nan kowace rana sai mutum sai yayi mata niyya.
Idan mutum zai azumin nafila biyu ko uku a jere, kowace rana sai mata niyya. Mai yiwuwa an zo watan Sha'ban, manzo Allah na yawaita azumi, sai ka ce za ka yawaita azumi, kawai sai ka kama kana yi, ko za ka yi azumi 10, ba niyya ɗaya za ka musu ba, a'a, kowace rana sai ka yi mata niyya, kowace rana tun dare sai ka kwana da niyya. Haka ake wannan azumin nafilan. Shine wa amma siyamul masrur, amma azumin da mutum zai jera shi na nafila wanda ba kafara ba ne, ba na wajibi ba ne. Wal yawmul muayyan, ko mutum ya ware wata rana ya ce zai yi, kamar ya ce zai yi Litinin, kamar ya ce zai yi Alhamis, ya ce fala budda min at-tabyiti fihi kulla lailatin, babu makawa dole kowane dare sai ya kwana da niyya. Kwana da niyya, malamai suka ce ko kafin ka kwanta kai niyya, ko kuma ka tashi kafin alfijir ya keto kai niyya, wannan duka ka kwana da niyya. Domin amma alfijir ya keto ba ka yi niyya ba, a to nan kuma daga nan samu matsala, shi kenan wannan azumin baya cikin lissafi. Idan azumin farilla ne baya cikin lissafi. Idan alfijir ya keto mutum bai niyya ba, sai dai ya kame baki, ya kame baki. Misali kamar a Ramadan, ka san mutanenmu akwai masu kurakurai, mai yiwa an zo ba a sanar da cewa an ga wata ba, sai dai ya ce a ai Najeriya ce, na san kawai za a ga wata, sai kawai sai niyyarsa sai ya kwanta. Kaga niyyarsa ta gabaci ganin wata. Idan alfijir ya, idan gari ya waye, asuba ta aka tashi sauri, shi kuma ya makara bai tashi ba sai da safe, sai ya ce ya labari, sai aka ce an ga wata, an sana ƙarfe 11 aka sanar, ce ai na yi bacci ne, amma dama da niyyata na kwanta. Malamai suka ce niyyar ta gabaci lokaci, saboda haka babu wannan azumi, amma dole ya kame. Idan aka gama kuma daga baya sai rama wannan rana. Idan kuma bai san da an ga watan ba, mai yiwa sai zo yana jira labarin a ga wata, sai ya kwanta, sai ya tashi da asuba, sai ya tambaya an ga wata, aka ce an ga wata, sai niyyarsa lokacin sai azumi yayi, saboda niyyar da ya alfijir bai keto ba, ko da da ƙaramin lokaci ne, in dai kai niyya kafin alfijir ya keto, niyya ta yi. Allah ta'ala ya samu dace. Wa min shuruɗi sihhati sawmi, a'a akwai tambayoyi za mu tsaya haka? Ƙarfe nawa ke sallah? To, wa min shuruɗi sihhati sawmi, daga cikin sharuɗan ingancin azumi, annaqa'u min damil haid wan nifas. Mace sai ta tsarkaka, ba ta jinin haila, ba ta jinin biki. Mace ba za ta yi azumi ba idan tana jinin haila. Mace ba za ta yi azumi ba idan tana jinin biki. Duk lokacin da jini ya zo wa mace, shikenan magana ta ƙare, babu maganar ta yi azumi. To, zuwan jinin haila ko ɗaukewan jinin haila ga mace akan lokuta guda biyu, lokutan sallah da lokutan azumi, mata da yawa sukan yi sakaci kuma sukan bar ibada akan wannan lokutan. Allah ta'ala ya sanya ma sallah lokaci, Allah ta'ala ya sanya ma azumi lokaci. Wannan lokuta guda biyu da Allah ya sanya na ibada, wani lokaci mace za tana sakaci. Misali, mace lokacin sallah ya shiga, a ce lokacin azahar ya shiga tun ƙarfe 12:30, amma tana girki ko tana aiki ba ta yi sallah ba har ƙarfe 1, har ƙarfe 2 ba ta yi sallah ba. Mai yiwuwa har 2 da wani abu sai jinin al'ada ya zo mata. In jinin al'ada ya zo mata, kaga ba maganar ta yi sallah kuma. To lokacin da jini ya ɗauke, wannan sallan azahar da ta riski lokaci yalwatacce ba ta yi, malamai suka ce za ta rama. Mafi yawa mata ba sa rama, wasu da yawa wasu ma san wannan hukunci. Na biyu, mace mai yiwa jinin al'adar ta ya ɗauke da yamma, tana aiki, jinin al'ada ya ɗauke da yamma ƙarfe 5, 5:30, sai ita kuma tana aiki ba ta yi wanka ba, sai ta ce bari sai ta yi wanka. Mai yiwa ba za ta yi wanka ba sai bayan magariba, ta gama girki ta yi komai sai ta yi wanka. In ta yi wanka mafi yawa sai ta yi sallar magariba da isha, alhalin a baya ana binta a zahar da la'asar ba ta yi ba. To irin wannan yana samuwa a ɓangaren sallah. A ɓangaren azumi kuma, mace za ta ɗauki azumi tiryan tiryan tun asuba, sai ta zo dab da faɗuwar rana sai jini sai ya zo mata. Jini ya zo, azumi ya rushe.
Wata sai ta ce, "A'a, ai a lokacin kan bana hango rana, rana ta faɗi, ladani ne dai bai kira sallah ba." Idan kan azumin ta ya je. A nan wurin malamai suka ce kuskure ne. In akwai tabbacin rana ta faɗi, to azumin ta ya je. Amma in babu tabbas, mai yiwa akwai minti 1, 2 da ya rage faɗuwar rana, azumin ta ya ɓaci. Ita kuma sai ta yi haƙuri, haka Allah ya ɗaura mata. Ta kuma jarraba da Allah, sai ta yi haƙuri. To mace sai ta kiyaye, duk macen da za ta yi azumi ta kiyaye lokacin zuwan jini da ɗaukewarsa. Sannan da asuba, idan mace tana jinin al'ada, malaman fiƙihu suka ce idan ta zo dab da ƙarewan jininta, kowace rana da asuba sai ta duba jini ya ɗauke ko bai ɗauke ba. In ya ɗauke, dole ne ta yi azumi wannan rana. In bai ɗauke ba, shikenan sai ta tashi. Yanzu misali, tana duba jini sai ta ga jini bai ɗauke ba, gari sai ya waye, ana sallan asuba kawai sai kuma ta ga jini ya ɗauke. A wannan kuma shikenan, ita kuma a ranar za ta mori garaɓasa, za ta wuni ba tana cin abinci, ta wuni tana shan abin sha, ba ɗaura mata azumin wannan wunin ba, saboda lokacin da alfijir ya keto jini yana zuwa mata. To wata kuma sai ta zo ba za ta duba ba, da asuba sai ta yi ta baccinta, sai gari ya waye sai ta ga ai jini ya ɗauke. Yaushe jini ya ɗauke, ta ma ba ta sani ba, kafin alfijir ya keto ne ko bayan alfijir ya keto ne. Malamai suka ce wannan kuma dole ta kame, sai ta kame har sai rana ta faɗi, ba za ta ci ba za ta sha ba. Daga baya kuma sai ta rama wannan rana. To kaga kenan idan har jini an tabbata ya ɗauke daga kafin alfijir ya keto, to kaga mace dole sai ta ba da kula lokacin da jini zai zo da lokacin da zai ɗauke. Jinin biki da jinin haila suna da wannan iskalin ga mace. Saboda haka malam ya ce daga cikin sharuɗan ingancin azumi sai idan mace ba ta azumi. Namiji yana da sharuɗa guda biyar da za su wajabta masa yin azumi. Mace tana da sharuɗa guda shida da za su wajabta mata yin azumi. Mutum ya kasance musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, lafiyayye ne ba mara lafiya ba, mazauni ne ba matafiyi ba. Wannan sharuɗan dole ne akan namiji da mace. Ita mace kuma ƙara mata tsarkakakka ce, ba ta jini, to ita ma dole ta yi azumin watan Ramadan a lokacin da ake. Amma idan waɗannan sharuɗan ba su cika ba, babu maganar yin azumi, sai dai kuma a jira daga baya sai a rama. Mun faɗi mutane a karatunmu a baya, mun faɗi nau'ukan mutane guda huɗu. Akwai wanda azumi ya wajaba ya yi shi a lokacin da ake yi na Ramadan. Akwai wanda bai wajaba ya yi azumi ba a lokacin da ake azumin watan Ramadan kuma ba zai rama ba. Akwai wanda bai wajaba ya yi azumi ba a watan Ramadan a wannan lokacin, amma kuma zai rama azumi. Akwai wanda bai wajaba ya yi azumi ba, amma ba zai rama azumin ba, ciyarwa zai yi. Wannan ɓangarori guda huɗu mun yi maganarsu a baya, kuma mun faɗi nau'ukan mutanen da ake samu a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka za mu tsaya, za mu tashi karatunmu na gaba daga wa min shuruɗi sihhati sawmi annaqa'u min damil haid wan nifas. Wanda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu a ladan, abin da muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Da akwai tambayoyi sai mu amsa. Wa alaikum assalam.
Wanda ya nemo amai da gangan.
Na'am.
Da azumin shi ya karye, zai rama azumi ɗaya kawai zai rama, malam, ko kafara zai yi?
Azumin sa ɗaya zai rama.
Wani zai nemo da gangan ɗin fa azumin shi.
Eh?
Wani da gangan ɗin zai nemo azumin shi ya karye don ya rama daga baya in ya ga azumin zai bari ba.
A to wannan kuma shi da Allah. Wannan shi da Allah ne. Ai wanda yake ma zai iya karya shi ba wanda ya sani, ya shiru ya maki. Ma shi da Allah ne. Ma a wurin abin da aka ɗaura masa ga azumin sa guda ɗaya zai rama.
Kamar mace mai jinin haila kuma da azumin ta, da jinin ta ya ɗauke kamar ƙarfe 5, ita azahar da la'asar duka za ta rama su?
Eh, idan rana bata faɗi ba, mu fahimta, azahar da la'asar suna tarayya a cikin lokaci, magariba da isha suna tarayya a lokaci. Idan azahar ta shiga ƙarfe misali 12:30, tana tafiya ta kai har ƙarfe 3 da wani abu, duk lokacinta ne na muhtari. Idan la'asar ta shigo a wannan lokacin kuma lokacin azahar ne na laluri, da lokacin muhtari na azahar, da lokacin muhtari na la'asar, da lokacin laluri na azahar sun yi tarayya. Idan inuwar mutum ta kai tsawonsa, ita ma la'asar idan ta doubling ɗinsa, ita ma la'asar lokacinta na muhtari ya wuce.
Ta shiga lokacin laluri. Daga nan sai su tafi magarib, azahar tana laluri, la'asar tana laluri har rana ta faɗi. Sun yi tarayya a lokaci. To idan jinin mace ya ɗauke mata irin ƙarfe 5, wannan lokacin laluri ne na azahar, lokacin laluri ne na la'asar misali, kaga dukkanin su sun haɗu. To a lokacin idan jini ya ɗauke mata za ta rama azahar, za ta rama la'asar. Haka misali magariba da isha, an yi magariba, an yi isha ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12 misali, sai ya kasance jini ya ɗauke wa mace da daddare, ya za a yi? Malamai suka ce za ta rama magariba da isha inda alfijir bai keto ba, saboda a lokacin magariba da isha duk suna cikin lokacin suna laluri. Amma mafiya mace ta zo ta kwanta ƙarfe 9 don jinin ta ɗauke ƙarfe 12, ba ruwanta da magariba da isha, ko kula shi ba ta yi, wannan ya riga ya wuce sosai da yawa. Saboda haka dole mace ta kula da wannan. Idan jini ya ɗauke inda alfijir bai keto, magariba da isha suna cikin laluri, suna cikin laluri. Tunda suna cikin laluri su za a rama su. Amma idan alfijir ya keto lokacin su ya wuce. Idan rana ta faɗi, azahar da al'asar sun wuce, idan jini ya ɗauke ba za ta rama ba. Haka idan alfijir ya keto, magariba da isha sun wuce, ba za ta rama ba. Musamman waɗannan lokutan guda biyu wallahi suna rikitar da mata da yawa. Mace sai a yi isha, ana yin isha yanzu ƙarfe 7 da wani abu, ƙarfe 8 jinin ta ya ɗauke, ba ruwanta da sallah, sai ta yi wankanta kawai ta kwanta, ba magariba ba isha, ta gama. Ta ɗauka daga kawai masallatan idan da sallah lokaci ya wuce. To Allah ya rufe asiri, Allah ya samu. Na'am.
Batun azumin kafara nan.
Na'am.
Accident ne aka yi, to amma wanda ya rasu ba san musulmi ne ko wanda ba musulmi ba.
Na'am. A to a sai a tambaya yi.
Eh, ai an yi bincike ne inda aka bai gano ba ne ba.
Ana duba alamu, ana duba alamu na zahiri da aka ga alamansa. Misali, aga mutum da shiga na musulunci, ga mutum da ɗabi'u na musulunci, mai yiwuwa har ma ka ga wani abu na addini tattare da shi, wannan kawai sai a ƙaddara musulmi ne. In an gan shi mai yiwuwa da cross a wuyansa, da wani shegin aski, da wandonsa yana takawa, da me ko da Bible a tare da shi, wannan kuma kaga sai ka yi masa hukunci cewa ba musulmi ba ne. Ana duba ƙara'in, idan aka rasa alamu duka, ƙarina ake dubawa. In an duba ƙarina, duk inda alama ta karkata, wannan hukuncin ake. Na hukuncin ake. Idan aka yi karkata ɓangaren musulmi sai a yi kafara ta, idan ya karkata ta ɓangaren kafiri ne, shi ma sai a sauke nauyin da aka ɗaura mutum. Na'am. Alaikum salam.
Shi na kafiri za a fara?
Eh, ya ba ka fara. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minatin. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi. Baka Allah ya ce a wa tahriru raqabatin mu'mina. To kaga idan kafiri ne, kafirin amana, Allah ya bayani shi ma ga kafararsa. Idan kafiri ne wanda ake yaƙi da su, shi ma duk an faɗa. Haka kowanne yana nashi hukunci, ba wanda aka bari kawai mutum ya zauna karaban. Inda mutum ya kisan kai ko ba musulmi ba ne, akwai hukuncin da aka daura masa. Na'am.
Idan tana azumi kuma sai jini ya dawo mata da rana. Misali, lokacin da ta tashi da azumi, kawai kamar da azahar sai jini ya sauko mata da rana.
Azumi ya karye, sai ta ci abinci. Idan mace ta ɗauki azumi, mai yiwuwa jinin ya ɗauke, sai ta fara azumi, ta dawo tana azumin, ya ce kamar da rana sai jini ya sake dawowa, wannan an samu wasan jini, shikenan azumi ya karye.
Ba za ta rama shi ba wannan azumi?
A za ta rama shi wannan wanda ya karye kuma, ya karye kan ba ya cikin lissafin nata. Ai duk abin da ka ji an cewa azumi ya karye kan fashi akwai, sai an sake dawo da shi. Eh, sai an sake dawo da shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan kamar azumin kafara.
Na'am.
In za ka fara shi a farkon watan halal, wata 2 za ka yi, kuma in watan bai cika 30 30 ba?
Sai zama kwana 58. Mun yi misalin su ɗazu. Shi haka ake. Dama Allah wata 2 ya ce. To idan mutum ba a farkon wata ne zai fara ba, nan kuma malamai suka ce sai mutum ya cika kwana 60 a jere, shi yake ba da watanni 2. Shi yake ba da watanni 2. Alaikum salam.
Ana nan ƙarin bayani kan kafaran nan dai.
Na'am.
Akwai accident da nake magana, akwai musulman, akwai Yadda malam ya tambaya, ya ake yin kafara shi
Shine Allah ya bayyana mana. Me Allah yake cewa? Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Baya kamata ga musulmi, baya yiwa musulmi ya kashe mumini. Mumini baya kashe mumini sai dai bisa kuskure. Allah ya ce man qatala mu'minan khata, duk wanda ya kashe mumini bisa kuskure, sai Allah ya ce fatahriru raqabatin mu'mina, a in baiwa mumina, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, a ɗauki diya kuma a ba ma ƴan uwansa sai dai sun yafe. Sai me gaba? Eh?
ومن كان وتحرير رقبة مؤمن.
Mun faɗa.
نعم.
Sai me?
مسلمة إلى أهله إلا فإن كان من قوم عدو
Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, in kuma yana cikin maƙiyanku ne wanda kuke yaƙi da su,
وهو مؤمن.
Wa huwa mu'minun, shi din mumini ne, amma danginsa ba masu imani bane.
فتحرير رقبة.
Sai ku yanta baiwa mumina kadai, ba za ku ba su diya ba.
وإن كان من قوم
Bainakum wa bainahum mithaqun, in ya kasance mutane ne kafiran amana, kuna zaune tare, sai mutum ya kashe wani kafirin amana da ake zaman lafiya tare, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, ko sai a ɗau diya a bama iyalansa. Sai me?
وتحرير رقبة.
Kuma a ‘yanta baiwa mumina. Sai me?
فمن لم يجد
Fasiyamu shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah. Wanda kuma bai samu daman yin haka ba, bai da kuɗin da zai yi ba da diya, ba zai iya yanta baiwa ba, ba sannan duk wannan ba zai iya su ba, Allah ya ce to wanda bai da wannan shi kuma sai azumin wata 2 a jere. Shine muka yi bayani yadda za azumin wata 2, in a farkon wata ne ko ƙarshen ko tsakiyar wata, duk ga yadda za a yi.
Hukuncin azumin daidai ne.
Eh?
Hukuncin azumin Daidai ne.
Shi kam yana nan. Eh.
Adadinsa.
Adadinsa daidai ne, hukuncin azumi.
Musulmi da wanda ba musulmi ba yake nufi.
Shi haƙƙin azumi, waye ne ake ‘yanta baiwa a cikinsa?
Kafin.
A'a, ba dukansu.
Mumini.
Mumini.
Kuma a yi a biya.
Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'mina. To in a nan wurin ba da diya haƙƙi ne na su dangi, ‘yanta baiwa haƙƙi ne na Allah. Haƙƙi biyu ne. Haƙƙin dangi shine ba da diya, in sun ce sun yafe shi kenan. Amma haƙƙin ‘yanta baiwa shine na Ubangiji. To idan mutum ya rasa ‘yanta baiwar, bai da shi, ko da dangi sun yafe wancan na diya, to haƙƙin Allah yana nan, shine azumin wata 2. Saboda haka dukkaninsu suna da shi, kowanne su an yi. Sannan kuma idan mutum misali irin direbobi, mutum ya hatsari mutum biyar suka mutu, kowa fa sai an masa nashi. Maganar gaskiya, kowa sai an masa nashi. Rai ake yi ma, ba waƙiya ake yi ma ba. Duk rai ɗaya ana yi masa wannan azumin wata 2, ana ba da diya. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Kuma aka yi accident din kuma shi ma sai direba da biya ne.
Shi ya me?
Shi direba Idan aka yi accident din shi ma
Eh.
Shi ma sai ya rasu.
A'a, to ana ɗaura mamaci aiki ne? Wannan kan lamari ya koma hannun Allah ne. Mu abun da aka ɗaura mana shine wanda yake raye ga hukuncinsa, shi kuma baya raye, shi ma ya mutu.
Eh, direban da yake raye shi ne ya azumi ne ya gasa inda
Eh, wanda yake raye. Wa alaikum salam.
Ingancin wannan da wasu malamai suke magana da cewa idan mutum misali ya ɗau azumi, sai kasance azumi ya samu matsala ya karye, ba zai ci abinci ya sha abin sha ya ƙoshi ba, sai dai ya ɗan yi sama-sama har zuwa lokacin da
Kamar yaya?
Misali, idan kamar misali yanzu dai mace ta ɗau azumi haka, sai ko da ba ta ɗau azumi ba, tana cikin yanayi na uzuri na al'ada ko na
Na. Kenan dai cikin masu uzuri.
Yawa, cikin masu uzuri.
Misali, mutum ya tashi zai yi tafiya, Ko bai da lafiya, ko mace jini ya zo mata, ko wannan in ji ba za ta ci abinci sosai ba, ai ta cika cikin ta kawai.
Yawwa, to suna magana wai ba za mutum ba zai zage ya ci abinci sosai ba.
A wannan kan babu shi. Abinda ma wasu suke faɗa shine dai take ɗan sakayawa saboda yara ƙanana da bausan hukunci ba, bausan me ya hana ta yin azumi ba. Mai yawa su ce mama ba ta azumi, mai yiwa yaro ya wani tunani shi hankalinsa bai kai ba, sai take ɗan ɓuya ga wa'annan idan za ta ci abinci, ma za ta ci abincin ta yadda take buƙata. Allah ya samu dace. Wale.
Bayan kuma kafiri ne wanda ake yaƙi da su ba mutum ya kashe shi kuma, ya hukuncin sa yake?
Kafiri.
Azumi ne kamar kafiri da ake yaƙi da su, mutum ya kashe ba.
Wanda ba a yaƙi da su ai su ne wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun.
Eh, kamar wanda ake yaƙi da su ne.
Wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Idan aduwwin lakum ne amma ba mumini ba ne, yana cikin mayaƙan a wurin yaƙi ya kashe shi, ya ba kafara. Idan ba a wurin yaƙi ba ne kuma a kashe shi, wannan ya zama ahlul zimma kenan, shi ma za a yi masa kafara. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, kamar bayanin da kai game da hatsari, idan hatsarin ya faru kuma mutane suka mutu a tare, shi ma za a yi wa kowa azumin sa?
Eh, kowa za a masa azuminsa. Duk wani rai guda za a masa azuminsa. Allah ya tsare, Allah ya samu dace.